Hi guys and welcome back to my channel. In this video na zo muku da wani new way da za ku fara making kuɗi a cikin wayar ku ba tare da kun sha wahala ba. Wanda a wannan bidiyon na zo muku da wani new site ne wanda za ku fara cashing out na kuɗaɗe a cikin wayar ku ba tare da kun wani ɓata lokaci ba. To kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyo, amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka da farko wannan channel ɗin, kar ka manta da subscribe, kai like na wannan bidiyon, sa'annan kai share ɗinsa. So kai tsaye akwai link da zan ajiye muku na wannan site ɗin a description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba comment section, comment na farko za ku samu link na wannan site ɗin. Wanda wannan site ɗin, kamar yadda na faɗa muku fa, ya bambanta da sauran site ɗin domin ana cashing out sosai da sosai a cikin wannan site ɗin. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin bidiyon. So idan muka zo da farko, idan ka danna link ɗin zai kawo ka wannan interface ɗin, wanda a nan ne za ka yi creating na account. A sama na farko za ka saka phone number, za ka sa number wayanka, za ka cire zeron farko, sai ka saka login password. So kawai ka danna wannan a verification code ɗin ne, ka danna inda aka sa send ɗin nan, kana danna kawai da yi filling automatically da kansa. To ni kai tsaye bari na yi sign off na shiga kan account ɗina and then na nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site ɗin. To kai tsaye idan muka shigo za ku ga wannan shine interface na wannan site ɗin. So kamar yadda kuke gani, so haka za ku gan shi. So a ƙasa idan muka zo za ku ga ga product ɗin nan wanda ake invest a kansu, but amma don't mind with this kwalba, kar ku damu da shi, just sun saka shi ne. So kun gane? So bayan ya kawo ka a nan wajen, first thing abin da kake buƙata ka yi shine za ka je ka yi recharge na account ɗinka. So before mu yi recharge, yana da kyau mu tsaya mu dudduba mene da mene ne. So kamar yadda kuke gani, ga wannan aka ce a na farkon nan idan ka yi investing 3,500 a kullum za ka na samun 1,575, wanda a kwana 39 za ka yi making ₦60,000 da wani abu. So a ƙasan nan ma za ku ga ga wani nan, so ga wannan, ga wani nan. So a nan wajen za ka duba iya yanayin yadda za ka saka kuɗinka, iya wannan ɗinka, but amma this is not a financial advice, mutum ya saka abin da ko da ya yi asararsa ba zai dame shi ba. So idan muka zo welfare ɗin nan, shi kuma za ku ga ga nan idan muka yi investing 2,500, so za ku ga gashi nan za mu yi 4 days, kullum daily income ₦1,500, wanda a 4 days kun ga mun haɗa 6,000. Kun ga mun haɗa 6,000 in 4 days, ka samu 6,000. Na ƙasan nan kuma idan muka duba gashi nan, shi kuma in 3 days ne, kullum ₦13,300 in 3 days. Idan ka sa 19,000 za ka samu 39,900. So kun gani? So yanzu first thing abin da muke da buƙata shine za ka zo ka yi recharge na account ɗinka, and then ga Telegram na yanda kuka ga yake. So za ka iya dannawa ka yi join na Telegram group ɗinsu domin kana samun update akai akai. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi da first thing shine za ka dawo inda aka saka account ɗin nan. So already kun gani na yi depositing na kuɗi a cikin account ɗina already, but amma zan nuna muku step by step yadda za ku yi depositing kuɗi kuma a ciki. So za ka danna button ɗin da aka saka deposit ɗin nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka danna button ɗin da aka saka deposit ɗin nan, so ni kamar yadda kuke gani already na yi adding 21,000 account ɗina. So za ka zaɓi a deposit nawa kake so ka yi depositing, 3,000 ne, 5,000 ne ko 3,500 ne. But amma akwai abin da ban faɗa muku ba: before ka siyi product na biyu sai account ɗinka tana tier one, kun gane? Sai tana tier ya koma level one. Before account ɗinka ya koma level one sai ka sa 3500. So yanzu idan muka zo za mu saka 3500. A nan wajen da aka yi choosing na channel wanda kake so ka yi depositing kuɗinka a ciki. So let's say mu zaɓi na farkon nan, to deposit da ka danna. So dai kai ka zai ba da a baka account number wanda za ka yi transfer. After ka yi transfer za ka danna kawai "I have made a payment", da a senda ma kuɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ga account number ɗin nan, ga Nine Payment Service sunan bankin, ga account name ɗin nan. So duka za ka gani. So za ka yi copy ɗin wannan account number ɗin da ka je ka yi transfer na kuɗi a ciki. So bayan ka yi transfer na kuɗi, kawai za ka danna "I have made the payment" ɗin nan. So kana yi za a maka adding ɗin kuɗinka a cikin wallet ɗinka. So kun gane? Za a maka. So after an maka adding ɗin kuɗinka, yanzu me za mu yi? So the first thing da ka dawo a nan wajen. So bayan ka yi adding ɗin kuɗinka, so the first thing za mu dawo inda aka saka stable ɗin nan. So za mu zo kansa. So za mu yi invest a nan wajen. So za mu zo. So Za ka danna nan inda aka saka buy now ɗin nan, buy invest now. So yanzu mun siyi na farkon nan, sabida because before ka siyi na farkon nan sai ka a before ka siyi na biyun wanda za ka na 4, 3 days, sai ka fara siyan wannan. So sai mu je Wellfire, shi ma za mu yi investing akan wannan, like so shi ma let's say guda ɗaya. So invest now. So yanzu mun siyi product guda biyu kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan na 3 days, okay sorry, na 4 days, wannan kuma na 39 days, wanda kullum za mu na making ₦1,500 da wani abu, wannan 1,500, wannan 1,570. So kun gane? So yanzu mun siyi product guda biyu. So haka kai ma za ka iya dubawa, ka duba iya wanda kai kake ga za ka iya, yanayin iya kuɗinka. Kamar yadda na faɗa muku, ka saka abin na ko da ka yi asaransa ba zai dame ka ba. So a saman nan idan muka danna my order, a nan wajen na ganin order na da kuma revenue da kuma adadin kwanaki da na yi. So kamar yadda kuke gani, so haka za ku ga wannan platform ɗin yake. So a nan wajen kuma ga yanda aka saka invite ɗin nan. So idan muka danna wajen da aka saka invite, so duk wanda ka yi inviting ɗinsa za ka sami 1000. So duk mutum ɗaya idan ka kawo za ka sami 1000, 1,000 kenan. Haka kuma da ana baka wani commission na a cikin investing da yayi kullum, za ka na samun wani commission. So sai the next thing kuma shine yadda mutum zai yi withdraw na kuɗinsa. So yadda za ka yi withdraw na kuɗinka, kamar yadda kuke gani, idan muka dawo wajen my wallet ɗina, so a sama nan gashi nan no bank card nan. So da yanzu zan saita banki na. So wani banki nake so na cirewa? So a nan wajen da ka zaɓa. So akwai su wallet ma kamar yadda kuke gani, ga su PalmPay. So a nan wajen da ka saka sunanka, like come. Sai a nan wajen ka saka account number ɗinka. So kawai kana saka account number ɗinka, za ka danna confirm, ka yi adding withdrawal method ɗinka, ba ka da wani problem, sai dai kawai kana yin withdraw na kuɗinka ta wannan account ɗin da ka saita ɗin nan. So after ka saita, idan muka dawo nan wajen za ku ga download app nan. So za ka iya downloading app ɗinsu idan kana so, kun gane? So za ka iya downloading app ɗin ka sauke shi akan wayanka. Ga nan task hall ɗin nan, so za ka iya zuwa ka duba shi like kamar yadda kuke gani. So nan wajen adada, ga a nan wajen za ka ga adadin mutanen da ka gayyata, wanda bayan 1000 da za a baka idan ka gayyaci mutane suka kai 10, kuma akwai wani 1000 da za a ƙara maka. Haka nan kuma idan ka gayyaci mutanen da suka kai 30 za a baka 4000. Haka idan muka yi gaba gaba, ga wannan, idan ka gayyaci mutum 3,000 za ka samu 300,000, 300K. Kun gane? So ga nan inda aka saka earn bot ɗin nan, shi kuma a nan wajen is like wajen da za ka yi post, like ka yi withdraw. So idan ka yi withdraw za ka iya yin taking na screenshot ɗinsa, za ka zo ka yi publishing ɗinsa a nan wajen, wato ka yi posting ɗinsa a nan wajen earn bot ɗin nan. Idan ka yi posting ɗinsa za a baka wani kuɗi. So shi ba wani ƙayyadewa, kawai yanda suka ga za su iya baka ne. Za su iya baka maybe 1000, 2000, 3000, 5000 ma, ko kuma ma ƙasa da haka. So a nan wajen kawai idan ka after ka yi withdraw za ka iya taking na screenshot ɗinsa ka zo ka ɗauka. So idan kuma akwai mai kana having wani issue ko wani problem, a ɗan gefen nan wajen kusa da my account ɗin nan, kusa da account, ga hoton like wata mata ta ɗan yi tagumi. So kawai kana dannawa directly, okay, so yanzu service available, okay. So yanzu ba su ba baya available saboda akwai time ɗin withdraw, ba ko da yaushe ake withdraw ba, kun gane? Ba ko da yaushe ake withdraw ba, daga kan ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 8 na safe ake withdraw. So kamar yadda kuke gani, so idan ka danna automatically zai kai ka can tele, zai kai ka can WhatsApp, za ka iya contacting ɗinsu idan kana having wani issue ko wani akwai wani problem. Kana dannawa zai kai ka direct, za ka iya musu report akan ga issue kaza, ga issue kaza, kamar yadda kuke gani. So if you are interested, wannan ne lokacin da ya kamata mutum ya shiga, saboda kwata-kwata yau kwanansa 2 ne wannan a platform ɗin, ba su jima da launching ɗinsa ba, kuma is a long time project ne. I guarantee you is a long time project ne. So before su wannan wanda za su iya kai nan da 30 days ko fiye da haka ma. So idan mutum ya yi amfani da wannan daman, ka samu ka shiga da wuri before su zo Tafiya ka samu abin da ka samu. Kamar yadda na faɗa muku, is a long time project ne wannan. So guys, a nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi sharing ɗinsa.